Idan kina period, kar ki kuskura ki bari pad ya wuce tsayin lokacin da zan gaya muku a cikin wannan bidiyon a jikinki ba tare da kin cire shi kin canja shi ba. Idan ma baki da wani pad, ko wani clean cloth ne ki samu ki amfani da shi, yafi da ki bar pad a jikinki ya kai tsayin wannan lokacin. So ana buƙatar kowace mace lokacin da take al'ada ta dinga canja pad ɗinta tsakanin awa 4 zuwa awa 6 da sa shi. Abin da hakan yake nufi shine, idan kika saka pad a jikinki, ki yi ƙoƙari da ya kai awa 4 zuwa awa 6 a jikinki ki canja shi. Idan kuma ba halin canja shi a wannan lokacin, to kar ki kuskura ki bari pad ya wuce awa 8 a jikinki ba tare da kin cire shi kin canja ba. Na gaya muku, in ma baki da wani pad, ki nemi clean cloth ki amfani da shi, ya fi miki da ki bar shi ya wuce awa 8 a jikinki. And wannan lokacin da aka bada ya danganta da yanayin flow ɗinki. Akwai wacce in ta sa pad ma cikin awa 2 sai ta canja shi saboda ya cika. So ya danganta da yawan flow ɗinki. Yanzu kika saka pad, bayan minti 30 kika ji ya cika, zaki iya zuwa ki cire shi, ko kuma kika ji kawai ya irritating ɗinki, baki so shi, kina so ki canza, zaki iya zuwa ki cire ki canja abinki. Amma dai abin da ake nufi shine, da pad ya kai awa 6 a jikinki, ki ƙoƙari ki cire shi. In har canja shi a awa 6n ba zai yi ba, to kar ki bari ya wuce awa 8 a jikinki. Ko me zai faru, ki tabbatar da cewa kin cire shi kin canja da wani. And cikakken wannan bayani yana nan a cikin littafin da na rubuta, The Secrets to a Healthy V. Na yi bayanai da yawa a cikin littafin nan kan abubuwa da yawa waɗanda ya kamata kowace mace ta sani waɗanda za su sa ta zauna lafiya for the rest of her life. Wato kin ga in kika karanta shi, za ki samu ilimin ki zauna lafiya, ki koya ma 'ya'yanki, ki koya ma ƙannenki, ki koya ma na tare da ke. Abubuwa ne da ya kamata a ce kowace mace ta sani, waɗanda in har kika karanta kika san su, ba wani wanda zai zo ya gaya miki abubuwan da za su ɗaga miki hankali, wasu ƙaryayyaki da za su sa ki shiga confusion ko kuma ki shiga damuwa, saboda kin san cewa ba gaskiya bane, ga gaskiyan kin karanta kuma kin sani. Saboda haka ina urging kowace mace, ba wai dan ni na rubuta littafin ba, saboda amfanin shi, kowace mace ta yi ƙoƙari ta samu kwafi na wannan littafin ta karanta. In kika karanta shi, kin gama da matsalolin mata, musamman matsalolin vaginal infections. Wacce take so, za ku yi amfani da link ɗin da yake a profile ɗina, zai kai ku inda za ku sayi littafin. Allah sa mu dace.